Wadata. Idan kai magada suna da gida guda a Wadata, suna da gida ɗaya a Terminus, haka sunan wajen yake ko? Kaga ba ɗaya ba ne ba, ƙimar ba ɗaya ba ne ba. Dole ne a san wancan wataƙila gidan da yake a Wadata zai miliyan 50, wataƙila a can in ya tafi can waccan unguwa mai tsada, kaga zai iya kaiwa 100 ko 70. To ƙima za a yi ma gidajen, kowane gida a san ƙimarsa, sai a san in wannan ya ɗauki Kun san sha'anin gado, Allah da kansa saboda ya san matsala ta dukiya sai ya raba ta. Shi yasa za ku gani duk masail da suka shafi dukiya, Allah da kansa a cikin Alƙur'ani ya bayani. In kuka koma abin da ya shafi gadon, za ku ga Allah ya bayanin su waye magada. Sannan in kuka koma magana akan bashi, za ku ga Allah ya bayani da siye da siyarwa da abin da ya kamata a sa na shaidu. In kuka koma kan diyya, za ku ga duka Allah ya yi wato bayani dangane da abin da ya shafi zakka. Innamas sadaqatu lil fuqara'i, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Kaga da Allah ya faɗi sunfi takwas wanda za a bawa zakka. Da dai sauran duka harkoki haƙƙi na dukiya, za ku ga duka Allah yana ɗauka saboda ya san hatsarinta da jan hankalinta. Domin duk musibar da muke ciki da bala'in da ƙasashenmu suke ciki duka akan abin da ya shafi dukiya ne. Saboda shi ake yaƙan mu, saboda shi ake yi mana abin da ake mana. Duk bala'in da kaga an yi akan abin duniya ne, dukiya ne. Allah ya mana tsari, Allah ya sa wato kar ta kai mu ta baro mu, wato ta Allah ya sa duk yadda za mu so dukiya, to ya sa mu so ta ta hanyar da Allah ya sa wato ya yarda da ita. Yasa Allah ya ce wa innahu li hubbil khairi la shadid. Al khair ana nufin dukiya. Dan adam dangane da dukiya, son da yake mata so ne na musamman, so ne mai tsanani, yana kaiwa matuƙa wajen dukiya. Kamar abin yana ratayuwa ne da zuciyar ɗan adam. Wani ko kuɗi ka bashi ya lissafa sai ga hannunsa na rawa, yana ya kasa nutsuwa, yana jin daɗi. Shi yasa a Malikiya bai halatta in canji aka zo karɓa, suka ce idan ba yadda biyar kada a ba kuɗin mutane ka ji daɗi daga baya ka ba da canji, saboda sharrin dukiya ana son a kiyaye da sauransu. To tambayar tana cewa mutumin da aka ban musu gado sai suka zo a tsakaninsu, sai wannan an bar gidaje da filaye tarurruka, sai wannan ya ce to kai ka ɗauki fili kaza, ni ma in ɗauki fili kaza, duk suka yadda a haka. Wataƙil ma akwai mata. To akwai kuskuren da ake yi a wajen rabon gado, sai a zo a ce mata ba za a ba su kare ko gida ba ko? Duka wannan zalunci. Ba a cewa ba za a ba su ba, sai dai su suka bayan an ba su suka ce sun saida ko sun abin nan. Abin da ake yi a wajen rabon gado, ko da za a yi haka, kowane guri a san kuɗinsa, a san ƙimarsa. Kaga yanzu mutumin da yake da gida a Wadata, idan kai magada suna da gida guda a Wadata, suna da gida ɗaya a Terminus, haka sunan wajen yake ko? Kaga ba ɗaya ba ne ba, ƙimar ba ɗaya ba ne ba. Dole ne a san wancan wataƙila gidan da yake a Wadata zai miliyan 50, wataƙila a can in ya tafi can waccan unguwa mai tsada, kaga zai iya kaiwa 100 ko 70. To ƙima za a yi ma gidajen, kowane gida a san ƙimarsa, sai a san in wannan ya ɗauki wannan ciko za a yi masa ko ƙari. Musamman in samfin dukiyarsu ɗaya ne, in lizzakar misal hazzul unsayin ne. Kenan in ma kuma mu ce ma maza ne don mu ji sauƙin ba da amsa, duk maza ne. To a ce gidan da yake Wadata miliyan 50, wancan da yake waccan unguwa Terminus miliyan 100. To kaga idan wancan ya ɗau wannan, yana da buƙatar ya cika wancan miliyan 25, ko ba haka ba? Sai su zamto kowanne ya samu 75. To haka za a babbi, amma ba za a yi abin haka ba don kar a zalunci kowa. La darara wala dirara. Wannan ita ce ƙa'idar da za a bi a yi abin nan. Wallahu a'lam.